فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446, mun kai ƙarshen suratul Anfal, za mu tashi suratul Tauba. Malam, bismillah.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدوا من المشركين فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Suratul Tauba. Suratul Tauba wannan ɗaya ne daga cikin sunaye na wannan sura, saboda girman wannan sura da kadarinta da kimarta da abubuwan ta ƙunsa na yin ahir da warware alƙawali da tsoratarwa da tsawatarwa da jan kunne akan warware alƙawali, da kuma ma tir da masu warware alƙawali da yake cikin surar. Surar malamai suka kira ta da sunaye daban-daban bayan wannan suna na bara'a, al-bara'a ko at-tauba, suratul tauba, saboda a cikinta Allah madaukakin sarki ya karɓi tubar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi jinkiri na ko waɗanda aka jinkirta tubarsu saboda jinkirin da suka yi na ƙin zuwa yaƙin Tabuka. Kuma sura ana kiranta bara'a saboda abin ta fara da shi na barrantar Allah daga mushrikai, barrantar Allah da manzan Allah daga mushrikai. Kuma ana kiran surar al-fadhiha saboda tona asirin mushrikai da munafukai da surar ta yi, da dai sauran sunaye wanda har adadinsu ya kai suna 9, wanda yawan sunan abu yana nuna kimarsa da kadarinsa da matsayinsa da girmansa. To wannan sura sura ce babba, sura ce mai kima mai daraja, kuma malamai gaba ɗaya sun haɗu akan cewa wannan sura madaniya ce, ta sauka a Madina, in banda wasu ayoyi da wasu suke faɗa cewa an saukar da su a Makka. Kuma wannan sura kamar yadda Imam al-Bukhari ya ambata, ya ce Al-Bara ibn Azib ya ce tana ita ce ƙarshen sura da ta sauka a cikin Alkur'ani, ita ce ƙarshen sura da ta sauka a cikin Alkur'ani. Sai kuma malamai suka yi bayanin wace aya ce a cikin surar ta kuma fara sauka, tunda surar ita ce ta ƙarshe ga sauka, to wace aya ce ta farko a cikinta? Suka ce aya farko a cikin wannan Ita ce cewar Allah Maɗaukakin sarki, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira. Sun ce ita ce ayar farko da ta sauka a cikin wannan sura ta ƙarshe. Ku bambanta tsakanin a ce sura kaza ita ce ta ƙarshe ga sauka da kuma a ce aya kaza ita ce ta ƙarshe, domin akwai bambanci tsakanin aya da sura. To idan ana magana akan surori, wannan ita ce sura ta ƙarshe, duk da a iya samun saɓani tsakanin malamai game da wannan, amma dai akwai bambanci tsakanin sura da aya. A iya cewa wannan sura ita ce ta ƙarshe, kuma haka ɗin abin yake, amma ba lalle ba ne kuma a ce ana iya kuma cewa aya kaza ita ce ta ƙarshe. To wannan ita ce sura ta ƙarshe, a kuma cikinta abin da ya fara sauka shine cewar Allah laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira, da kuma cewar Allah madaukakin sarki illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, da cewar Allah madaukakin sarki laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. To innan su ne surorin farko-farko ko ayoyin farko-farko da suka fara sauka a cikin wannan babbar sura. Sannan kamar da kuka ji mana ya karanta surar ba basmala kai tsaye sai ya ce bara'atu min Allah wa rasulih. To me yasa ne wannan sura ba ta da basmala, ba a kuma yin basmala a wajen karanta ta kamar yadda muka ji daga malam? Malamai sun faɗi abubuwa daban-daban, kuma kowannensu zai iya yiwuwa ya sama shine dalili. Abu na farko suka ce cikon surar ta gabace ta ce suratul Anfal. Domin idan muka dubi abubuwan da waɗannan surori guda biyu suke karantarwa, za mu ga abu kusan ɗaya ne. Akwai maganar tirda warware alkawari a cikin wannan sura. Surar ta gabace ta ma akwai kwatankwacin wannan. Da haka sai ya zama wannan shine dalilin da, ko kuma sai ya zama ita wannan sura ciko ce ga sura ta gabace ta. An kammala suratu al-Anfal da suratul Bara'a, suratul Tauba. Shi yasa ba wata basmala tsakaninsu, domin ana yin basmala ne domin bambancewa da rarrabewa tsakanin surori. To wa'annan kamar sura ɗaya ce, kamar yadda ya zo cikin hadithin Abdullah bin Abbas wanda yake tambayar Usman bin Affan, yake ce masa me yasa ne ba ku rubuta bismillahir rahmanir rahim ba tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba? Ya faɗi an so shi ko ansa akan wannan tambaya mai tsawo a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar, wanda hadisin Hakim ya inganta shi, amma a ƙarshe Albani ya ci hadisin ne da'ifi. Abu na farko kenan da yasa ba a basmala a farkon wannan sura. Abu na biyu, sura ta sauka ne da yaki. An fara maganar yaki ne a cikin surar. Ita kuma basmala ta jinƙai ce, ta rahama ce, ta tausayi ce. Da kaji bismillahir rahmanir rahim, wannan tausayi ne, jinƙai ne. To kaga idan ana maganar yaki, ai babu tausayi babu jinƙai ga abokin gaba, in dai ba waɗanda Allah ya toge ba, kamar yara ƙanana da tsofaffi wanda rahamar musulunci ta shafe su, cewa su ka aka kashe su, kamar lambuna da gonaki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ƙone su ko a kakkarya su in ba buƙatar hakan Ta samu ba. To kaga surar ta fara da maganar yaki, ai kaga babu tausayi ba jin kai a cikin ta ga waɗanda za a yaƙar. To don haka sai zama ba maganar yin basmala a farkon wannan sura. Abu na uku, saboda walwala alƙawali da yake cikin surar, kuma ɗabi'a ce ta Larabawa, idan za a yi rubutu akan matsalar da aka warware alƙawali a kanta, to ba a basmala. To wannan sura akwai warware alƙawali a cikinta. Mun san abin da ya faru a sulhun Hudaybiyya da aka kai ƙarshe aka cimma matsayar yin sulhu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. An zo za a yi rubutu. Mai rubutun shine Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Da zai rubuta takardar sulhu tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa, sai fara rubuta Bismillahir rahmanir rahim, hadha ma salaha fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan, ko wata magana mai kama da wannan. Da Ali ibn Abi Talib rubuta basmala, ya ce wannan shine sulhun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Qurayshawa. Sai suka ce su ba su yadda ba da a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, to su ba su yadda ba. Har Ali bin Abi Talib yake aminta ya goge Bismillahir rahmanir rahim a lokacin da manzo Allah ya ce masa ya goge, har sai da manzo Allah ya karɓa ya goge, aka rubuta abin da suka yadda da shi, bismikallahumma. To da Allah zai mai da martani a kansu da wannan sura, sai buɗe ta ba basmala, saboda sun warware alƙawari. To ɗannan su ne abubuwan da malamai suka faɗa. Amma wani malami cikin malamai ya ce ingantattar magana, abinda ya sa ba a rubuta basmala a farkon wannan sura ba, saboda mala'ika Jibrilu bai sauka da ita ba. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo da wannan sura, ya zo da ita ba basmala. To da haka aka bata haka nan ba basmala, ba Bismillahir rahmanir rahim a farkonta. To kaga wannan abu ne ƙwarai mai kama hankali, tunda ƙur'ani ana karanta shi ne yadda ya zo. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jama'ahu wa qur'ana. Da kai da ƙur'ani ya zo haka za a karanta shi. Ya ko zo a nan ba basmala, Bismillahir rahmanir rahim babu ta, ba kamar sauran surori ba. To da haka za a karanta surar ba basmala. Tama a Sheikh Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan sai rinjayar da abin da ya zo a cikin hadisin Abdullah bin Abbas wanda Tirmidhi ya fitar. Abdullah bin Abbas ya tambayi Usman bin Affan a lokacin da aka rubuta Qur'ani, aka harhaɗa Qur'ani wuri guda karo na biyu zamanin Usman bin Affan. To sai ba a rubuta basmala ba a farkon wannan sura. Sai Abdullah bin Abbas ya zo yake tambayar Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda, ya ce me yasa ne ba a rubuta basmala ba a farkon wannan sura? Sai Usman bin Affan ya bashi ansa mai tsawo, ya yi mashi bayani. Na farko dai manzo Allah mai sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sa sura kaza, ku sa aya kaza cikin sura kaza. To a nan bai ce a sa basmala a cikin suratul Tauba ba. Daga Muhammad Amin Shingidi ke ganin wani ita ansa ingantatta idan ana magana akan dan me wannan sura ba a fara ta da basmala ba. Sai magana akan sababin nuzul, me yasa aka saukar da wannan sura? Domin kun san sanin sababin nuzul Yana taimakawa wajen fahimtar aya, yana kuma taimakawa a wajen fahimtar sura, ta gane abin da ke karantarwa. To malamai sun ce dalilin saukar da wannan sura shine tir da warware alƙawari, saboda kafirai sun warware alƙawulla daban-daban da ke tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Yahudawa suka yi, awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. To haka Qurayshawa sun ta warware alƙawari. To sai aka saukar da wannan sura domin yin tir da warware alƙawarinsu. Sai Allah madauki sarki ya ce bara'atu min Allah wa rasulih, barranta daga Allah da manzansa, ila alladhina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka yi alƙawari da su, minal mushrikina, cikin mushrikai, amma suka walwale alƙawalin. To ga barranta daga Allah da manzon shi zuwa gare su, saboda warware alƙawari da kuma yin shirka da suka yi da Allah maɗaukakin sarki. Wannan sai ya zama marfu'i ne, bara'atun marfu'un ne. Akwai idmar a cikin wannan fi'ili marfu'i, wato akwai wani abu da za a kaddara wanda yake ɓoye a cikin bara'atu. Bara'atu shine hadha. Kenan a nan za a iya kaddara kalmar hadha, sai a ce hadha bara'atu ko hadhihi bara'atun, wannan barranta ce min Allah wa rasulih, daga Allah da manzansa, ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen, zuwa ga waɗanda kuka yi wa alƙawari daga cikin mushrikai. Daidai da suratun anzalnaha da Allah ya faɗi. Kaga a can waccan sura, suratul nur, suratun anzalnaha, akwai irin wannan idmar wanda za a kaddara masa haza, sai ka ce hadhihi suratun anzalnaha, wannan sura mun saukar da ita. To haka ma abin yake a nan, akwai wani abu mudmar wanda za ka kaddara da hadhihi bara'atun min Allah, wannan barranta ce daga Allah da manzonsa, ila alladhina ahadtu min al-mushrikeen, zuwa ga waɗanda kuka yi alƙawari da su daga cikin mushrikai. Abinda kuma ake ce ma bara'a shine qat'ul mawalat wartifa'ul isma wa zawalul aman. Wannan shine ma'anar bara'a, yanke ƙauna, yanke soyayya da kauda isma da kuma ɗauke da gusar da aminci. Wannan shine bara'a. Allah Maɗaukakin sarki ya yanke ƙaunarsa shi da manzansa da mushrikai. Ba wata isma, Allah ya kauda isma tsakanin shi da su, sannan kuma ya kauda aminci da zaman lafiya tsakanin shi da mushrikai. Kenan bara'atu min Allah sai ya zama yanke ƙaunar Allah. Allah ya yanke ƙaunarsa shi da manzansa daga mushrikai, ya kauda, ya ɗage ismarsa gare su, ba su da wani kadari, wata ba su da wani girma, sannan kuma ya kauda aminci. To wannan shine ma'anar bara'atu min Allah, barranta daga Allah wa rasulihi da manzon shi, ila alladhina ahadtu min al-mushriki. To kaga a nan Sai Allah maɗaukin sarki ya gwama kanshi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin barranta ce. Yadda Allah ya barranta daga mushrikai, haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga barin su. Sabanin abin da yake bauta ne, duk abin da yake bauta ne Allah kan keɓanta kanshi da shi. Amma irin wannan kamar da'a ne da biyayya. Kaga da'a da biyayya Allah yana gwama manzon Allah da kanshi wajen da'a da biyayya. Haka nan wajen barranta da mushrikai sai ya gwama kanshi da manzon shi. Sabanin bauta, a wurin bauta ba a gwama Allah da manzon Allah, domin bauta haƙƙin Allah ce shi kaɗai. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A wurin bauta ba a gwama manzon Allah da Allah, domin haƙƙin bauta na Allah ne. Da haka kuskure ne cewa dan Allah dan annabi, a bani dan Allah dan annabi, ayi dan Allah dan annabi. Ɓangaren bauta ba a gwama Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji cewar Allah, za mu zo akan ayar wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Kaga bai ce an yurduhu ma ba, ko ban nan da kyau. Fasihu bil ardi arba'ata ashhurin, ku yi tafiya a cikin ƙasa ya ku kafirai masu warware alƙawarin Allah da manzon Allah. Ku yi tafiya a cikin ƙasa lami lafiya, cikin aminci da lumana. Ba za a taɓa ku ba, ba za a yaƙe ku ba, ba za a kai muku farmaki ba. An ba ku wata 4 na walwala da tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali, ba wanda zai taɓa ku. Amma ku sani, wa'alamu annakum ghairu mu'jizillah, ku sani ku ba za ku buwayi Allah ba. Duk da wannan aman da aka ba ku, duk da wannan sarari da kuke cikin shi na tafiya, ku yi kai kawo ba tare da an yaƙe ku ko an taɓa ku ba ko an tsokane ku. Amma duk da haka ku sani ba ku iya rinjayar Allah. Wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma lalle Allah mai kaskantar da kafirai ne. To mu dawo akan cewar Allah fasihu fil ard arba'ata ashhurin, ku yi tafiya cikin ƙasa wata 4 cikin walwala da kwanciyar hankali da natsuwa da aminci. Da suwa ake wannan magana? Ana ma wannan magana ne da mushrikai wanda suka warware alkawari. Cewa duk da abin da kuka yi wanda ba daidai ba na warware alkawari tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu an ba ku dama ku yi kai kawanku cikin walwala da aminci tsawon wata 4 kafin a dawo a ci gaba da yakar ku. To ana magana ne da waɗanda suka warware alkawari, ko ana magana ne da dukkanin mushrikai? Duk wani mushriki a lokacin an bashi wata 4 ya shakata, ya yawo, ya tafiya a cikin ƙasa cikin aminci da yalwa. Sai dai wannan magana kuma tana iya kasancewa an yi ta ne da wanda ke da alƙawali ƙasa da wata 4. To an ba shi wata 4. Wanda ko yake da alƙawalin rashin yaƙi da shi sama da wata 4, shi kuma kamar yadda za mu zo mu ji, a bashi har ya cika mudda shi.
Ba tare da an taba shi ko an tsokane shi ba. قال ابن كثير: هذه السورة الكريمة من أواخر ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال البخاري. ابن كثير يقول wannan sura mai karamci mai girma tana cikin, kubarci wannan da kyau, tana cikin ƙarshen surorin da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tana ciki. Da kar ka yi mamakin wani ya ce maka sura kaza ita ce sura ta ƙarshe, don wannan tana ciki ne, duk da wasu malamai sun ce ita ce ta ƙarshen, amma abin da daidai shine wannan abin da Ibn Kathir ya faɗa, cewa tana cikin surori na ƙarshe da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Bukhari ya ce. Haddathana Abul Walid haddathana Shu'ba an Abi Ishaq qala sami'tu al-Bara yaqul akhiru ayatin nazalat yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Imam Bukhari ya kawo da wannan isnadi nashi. Bara ibn Azib Allah ya kara masa yadda ya ce ƙarshen ayar ta sauka ita ce wannan. In ana magana akan ayoyi, to ayar ƙarshe da ta sauka ita ce wannan. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala, a cikin suratul Nisa aya ta 176. Idan ko ana magana akan surori, wa akhiru suratin nazalat bara'a. In ana magana surori, to sura ta ƙarshe cikin surorin ƙarshe da suka sauka ita ce suratul bara'a, wato suratul tauba. To sannan Ibn Kathir rahimahullah ya yi tsokaci akan abin da muka ji, menene dalilin da ya sa surar ba a buɗe ta da basmala ba? Sai ya ce wa inna ma lam yubasmal fi awwaliha li'anna as-sahabata lam yaktubu al-basmalata fi awwaliha fi al-mushaf al-imam wal-iqtida fi dhalika bi amri amir al-mu'minin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda, kama qala at-Tirmidhi. Sai ce domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su rubuta basmala ba a farkon wannan sura saboda koyi da Usman bin Affan. Domin lokacin da Usman bin Affan ya tattara Qur'ani tattarawa ta biyu, domin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ya fara hada Qur'ani a mataki na farko, a mataki na biyu Usman. To zamanin Usman da aka hada Al-Qur'ani ba a rubuta basmala ga wannan ba. Sai Ibn Kathir ya kawo hujja da hadisin Tirmidhi, wanda ba sai mun karanta shi ba domin mun ji hukuncin hadisin, malamai sun ba a fashi. Sannan mu sani hada Alƙur'ani wuri guda ba bid'a ba ne, domin so da yawa 'yan bid'a a wajen ƙoƙarin kare bidiyoyinsu sukan ce ai Ƙur'ani ma bid'a ne, tunda ai ba haɗe yake a wuri guda ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sun yi ƙarya. Ƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuce yake a kammale, sai dai ba wuri guda ba. An rubuta shi a cikin abubuwan rubutu daban-daban. Wannan ya rubuta a fata, wancan ya rubuta a kaza, wancan ya rubuta a kaza, sai dai na rarrabe a hannun mutane. Amma a hakika a rarrabe yake ko a haɗe? A haɗe yake, a haɗe yake cif daga fatiha hannasi. Dan me zaka ce bid'a ne? Abu na farko kenan. Haka baka da hujjar cewa alkur'ani bid'a ne ko haɗa shi bid'a ne, domin haɗaɗɗe ne, sai dai a rarrabe a hannun mutane, amma haɗaɗɗe ne, kammalalle ne, cikakke ne, sai dai yana hannun wannan, wani sashi na hannun wannan, wani sashi na hannun wancan. Kun bai wannan da kyau? A ce ma wannan aiki bid'a, kaga ba bid'a ba ne.
Saboda ma marubuta Alƙur'ani sahaban annabi ne, annabi ke sa su rubuta. Da haka lokacin da aka zo haɗa shi, sai a je wajen wancan a karɓo nashi, a je wajen wancan a karɓo nashi, a je wancan a karɓo, aka zo aka haɗa shi. Abin da ke haɗe wuri guda amma a rarrabe hannun mutane, sai ya dawo a haɗe a hannun mutane, a hannun kowa. Lasa kuma ya ci maganar yawwa. Da a haɗe yake amma a rarrabe a hannun mutane, daga baya ya zama a haɗe a hannun kowa. Kafin haka kuma ai Allah maɗaukin sarki ya nuna Ƙur'ani a haɗe yake a cikin cewar Allah maɗaukin sarki alif lam mim zalikal kitabu. Duk da lokacin yana rarrabe a hannun mabambantan mutane, amma kuma Allah ya kira shi kitabu, littafi haɗaɗɗe. Da haka abin da Abubakar radiyallahu anhu yayi ba bid'a ba ne na haɗa alqur'ani, abin da Usman bin Affan yayi ba bid'a ba ne. Kanancin abin da malamai suka kira shi shine ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Wannan shine ƙarancin abin da malamai suka faɗa. Amma ka kira shi da sunan haɗa Qur'ani sunna ne, kai daidai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kuma khulafa'ur rashidin su suka haɗa Qur'ani, dan me kuma zai zama bid'a dan uwa? Ya za a ya zama bid'a aikin da khulafa'u suka yi? Abubakar radiyallahu anhu da Uthman bin Affan tare da yardar Umar da yardar Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Wanda manzo Allah ya ce ai koyi da su, iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Wannan su suka hada Alqur'ani. Dan haka Alqur'ani ba hada shi ba bid'a ba ne. Abinda malamai suka faɗa kan shi na hada shi wuri ɗaya, bayan can da yana rarrabe amma haɗaɗɗe, amma a rarrabe a hannun mutane mabambanta, yanzu kuma ya zo haɗaɗɗe a wajen kowa. Sai suka kira wannan maslahatul mursala. Suka kira wannan aiki, suka ce masa yana cikin ayyukan da ake kira masalihul mursala. Abinda kuma ake ce masalihul mursala shine abinda muka ji, ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. To Ibn Kathir rahimahullah yayi magana akan abin da malamai suka faɗa na dalilin da wannan sura ba a fara ta da basmala ba. To mun ji hadisin yana da rauni. To sannan ya zo akan tafsiri sai ya ce fa qawluhu, cewar Allah madaukakin sarki bara'atun min Allah wa rasulih. Sai ya ce hadhihi bara'atun, wannan barranta ce daga Allah da manzansa. Ai tabarru'un min Allah wa rasulihi, barranta ce daga Allah da manzansa, ilal ladina ahadtum minal mushrikina, zuwa ga waɗanda kuka yi alƙawari da su suka warware alƙawari daga cikin mushrikai. To ku gaya musu fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ku yi tafiya a cikin ƙasa cikin aminci da walwala, ku kai ku kawo kamar da kuke nufi, kamar da kuke so, kafin Allah ya kama ta hannun mu'minai. Amma shi Allah ba za ku iya kucce masa ba, ba za ku iya buwayarsa ba. Sai Ibn Kathir ya ce ikhtalafa al-mufassiruna ha huna ikhtilafan kathiran, ya ce malaman tafsiri sun yi saɓani mai yawa. Faqala qa'iluna, sai wasu daga cikin suka ce hadhihi al-aya li dhawi al-uhud al-mutlaqa ghairi muqayyada. Wannan aya tana magana ne akan kafirai da suke da alƙawalin dakatar da yaƙi tsakaninsu da muminai, alƙawali buɗaɗɗen alƙawali wanda ba a ƙayyade shi da wani lokaci ba. To sai zama wannan ayar akan su take magana, kafiran da aka yi alƙawarin dakatar da yaƙi tsakaninsu da musulmi, dakatarwa buɗaɗɗa ba ƙayyadadda ba. Au man lahu ahadun Duna arba'ati ashhur, ko kuma ya zama wannan aya tana magana ne akan wanda ke da alƙawalin da bai kai wata 4 ba, an dakatar da yaƙi tsakanin shi da musulmi wanda bai kai wata 4 ba. Fa yukmalu lahu arba'ata ashhur, to shi kam sai a kammala mai wata 4 ɗin shi. An yi alƙawari da shi misali na dakatar da yaƙi tsawon wata 1 ko 2 ko 3, to an ba da damar a cika masa su kammala wata 4. Fa amma man kana lahu ahadun mu'aqqatun fa ajaluhu ila muddati. Amma wanda ke da alƙawalin dakatar da yaƙi tsakanin shi da musulmi na muddar da bata na mudda tsayayya wadda aka mata lokaci daga nan zuwa lokaci kaza, to shi kam alƙawalin zai ƙare ne idan wannan muddar ta ƙare. Fa ma kana, Ibn Kathir ya ce duk ma yadda aka faɗa wannan alƙawarin na su wane ne, na masu alƙawari ne buɗaɗɗe ko na masu alƙawari ne ƙayyadadde, duk ma yadda abun yake. Fa mahama kana li qawli ta'ala fa atimmu ilaihim ahadahu, wato su masu alƙawari daɗa buɗaɗɗe ne, ƙayyadadde ne, mai mudda ne tsayayya, duk ma yadda al'amarin yake dai Allah ya ce fa'atimmu ilaihim ahadahu, ku cika musu alƙawarinsu ila muddatihim, zuwa lokacin alƙawalin. Inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu jin tsoronsa. To haka Ibn Kathir ya ta kawo maganganu a taƙaice game da abin da muka ji, amma wannan shine jumlar abin da wannan aya ta kunsa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Wa adhanun min Allah, kuwa daga Allah, wa rasulihi da manzansa, ila an-nasi zuwa ga mutane, yawm al-hajj al-akbari, a ranar hajji babba, anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Wannan shari'a ita ce wannan Allah da manzon shi sun barranta daga mushrikai. Fa in tubtum, idan kun tuba ya ku mushrikai daga barin shirka, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku alkhairi. Wa in tawallaytum, amma idan kuka juya kuka ba da baya kuka dore akan shirkar ku, fa alamu annakum ghairu mu'jizillah, to ku sani ku ba masu buwayar Allah ba ne, zai iya kama ku duk lokacin da ya nufi kama ku. Wa bashirin ladina kafaru da azabin alim, kuma ya manzan Allah kai bushara ga kafirai da azaba mai raɗaɗi. Wannan aya a dunkule ta ƙunshi bushara da albishiri ga muminai. Wannan aya tana bushara tana albishiri ga muminai, domin cewar da Allah ya yi wa azanu min Allah wa rasulihi ila nasi, bushara ce, fiye kuwa shela daga Allah, wanda idan an ce ye kuwa abin da aka faɗe shi da babban murya, kamar kiran sallah ana yin shi da babban murya domin isa ko ina da mutane su karɓa su zo sallah. To haka wannan ye kuwa ta zo da babban murya, wa adanu min Allah, ye kuwa daga Allah, wa rasulihi da manzon shi, ilan nasi zuwa ga mutane. Wannan yekuwar ta kasance ne yawmal hajjil akbari, ranar hajji babba. Me yasa aka kira ranar aikin hajji babba? Ko kafin wannan wace rana ce ake kira ranar hajji babba?
Wasu malamai suka ce ranar Arfa ita ce ranar hajji babba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, aikin hajji Arfa ne. To suka ce yawmul hajjil akbari ranar Arfa kenan. Kenan ranar Arfa Allah ya wannan yekuwar. Zancen farko kenan. Zance na biyu, yawmul hajjil akbar yawmul nahar, ranar sallah kenan, wanda wannan zancen shine daidai. Ranar sallah babba ita ce yawmul hajjil akbar, domin haɗuwar mahajjata a Mina a wannan ranar, to shi za a kira ta yawmul hajjil akbar. Wasu kuma suka ce yawmul hajjil akbar shine aikin hajji duka, duk aikin hajji tun daga ranar tarwiya har ranar kwana a Mina, har tsayuwar Arfa, har kwana Muzdalifa, har kwanakin jifa ranar 13, 14, 15, ayyamu tashrik. In ka haɗa wa'annan duka su ne yawmul hajjil akbar. Duk aya tana ɗauka wa'annan abubuwa ne, amma sai dai idan ana magana akan sahihiyar magana a fassara yawmul hajjil akbar da ranar sallah babba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, an ce maranar sallah babba, ranar suka, an ce mata yawmul hajjil akbar domin a lokacin kafin a hana mushrikai aikin hajji, musulmi sun haɗu a ranar mushrikai, kuma aka ce ranar ta dace da ranar idin Yahudawa da Kiristoci. To sai aka kira ranar da cewa yawmul hajjil akbar domin haɗuwar mutane a cikinta. Amma ainihin ranar ita ce ranar sallah babba akan magana ingantatta, yawmul hajjil akbar, yawmul hajjil akbar. Anna Allaha bari'un minal mushrikina. Wannan yako da aka yi a ranar aikin hajji babba ita ce anna Allaha, lallai Allah, bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ya barranta daga mushrikai tare da manzon shi, duk sun barranta daga mushrikai. Fa in tubtum, idan kun tuba. Allahu akbar. Qur'ani yana yawan kiran masu laifi zuwa ga tuba, kamar da muka ji can baya, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Haba kuku ba za ku tuba zuwa ga Allah ba, haba su ko ba za su tuba zuwa ga Allah ba. To nan bayan Allah fa ya nuna barrantarsa da barrantar manzansa daga mashirikai, sai kuma kira su zuwa ga tuba. Da haka jama'a, mu tuba ma Allah. Allah mun tuba, Allah ka yafe mu. Tuba, Allah yana farin ciki da tubar bawansa. Ku ji wa'annan mutane da suka kai ga Allah ya barranta da su, har ya yi kore ya barranta da su shi da manzon shi, amma kuma duk da haka ya kira su zuwa ga tuba. Da haka duk wanda kaga ya halaka, wallahi shi halaka dan kanshi. Duk wanda ya je wuta, shi ya zaɓi zuwa wutar. Amma Allah ya ta kira zuwa ga tuba. Ka ji har irin waɗannan mushrikan da suka yi shirka da Allah, suka yi tarayya da Allah, suka bauta ma wani Allah tare da Allah, amma sai da Allah ya kira su zuwa ga tuba. Yace fa in tubtum, in kun tuba daga barin shirka, fa huwa khairul lakum, wannan shi fi maku alkhair. Wa in tawallaytum, in kuma kun juya kun ba da baya, kanku kuka cutar. Fa alamu annakum ghairu mu'jizillah, ku sani ku ba ku buwayar Allah. Wa bashiril ladina kafaru bi azabin alim, kai bushara ga wanda suka kafirta da azaba mai radadi. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Yaqulu ta'ala, Allah yana cewa wa ilamun kuwa min Allah wa rasulih, daga Allah da manzansa, wa taqaddumun wa inzarun ila an-nas, da gargaɗi da fadakarwa zuwa ga mutane, yawm al-hajj al-akbar, ranar Hajj al-akbar, wa huwa yawmun nahri, ita ce ranar suka, ranar sallah babba, allazi huwa afdalu ayyamil manasiki, wanda wannan ranar ta sallah babba ita ce mafi girman, mafi falalar kwanakin aikin hajji. Wa atharuha wa aktharuha jama'a, ta fi fito da aikin hajji a fili, kuma ta fi yawaita tattara maniyyata a wuri guda a cikin rana ɗaya. To wannan yekuwar an yi ta a wannan rana. Yekuwar kuwa ita ce annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, lalle Allah ya barranta daga mushrikai shi da manzon shi, ai bari'un minhum aidan, manzon shi kuma ya barranta shi ma daga mushrikai. Thumma da'ahum ila tawbati ilai, bayan wannan barranta da Allah ya yi ma mushrikai, amma tare da haka sai kira zuwa ga tuba. Zaka jama'a, wallahi mu tuba zuwa ga Allah, musamman cikin wannan wata, watan tuba, watan da aka bubbude kofofin aljanna, aka bubbude kofofin sama, aka rurrufe kofofin wuta, aka daddaure shedanu. To wannan watan tuba ne. Allah mun tuba, Allah ka bi tuban mu. Allah ya kirawo kafiran nan da ya barranta daga gare su, ya kira su zuwa ga tuba. Faqala, sai ya ce fa in tubtu ai mimma antum fihi min ash-shirki wad-dalal. Duk da wannan barranta da Allah da manzon Allah ya da wa'annan mushrikai, sai kira su zuwa ga tuba. Yace in kun tuba daga barin abin da kuke cikin shi na shirka da bata, fa huwa khairun lakum, wannan shine alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum ay istamrartum ala ma antum alai, in ko kuka dore kuka ci gaba da abin da kuke kai na shirka da Allah, fa alamu annakum ghairu mu'jizillah, to ku sani ku ɗin nan ba za ku buwaye Allah ba, ba za ku rinjaye shi ba. Bal huwa qadirun, shi Allah mai iko ne akan kama ku duk lokacin da yake nufin kama ku. Wa antum fi qabdati, ku ba bakin komai kuke ba, cikin tafin hannun Allah kuke, cikin jimkin tafin Allah kuke. Duk lokacin da ya so ya kama ku zai kama ku, don cikin jimkin tafin hannunsa kuke. Wata haka ƙahare wa mashi'ate, kuna ƙarƙashin rinjayensa da mashi'arsa. Wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, ai fi duniya bil khizi wan nakal. To kai makafirai bushara da azaba mai radadi a matakin farko a duniya, da kaskanci da walakanci. Wa fil akhirati bil maqati' wal aghlal, a lahira kuma da manya-manyan gudunmai, jami'in yayi gudunmai, jami'in guduma, gudumomi ko da manya-manyan gudumomi da kuma sarkuna, za a dinga bugunku, za a kuma ɗaure ku, da ko da ku tuba ko wannan ta cin muku. قال البخاري رحمه الله: حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: بعثني أبو بكر رضي الله عنه في تلك الحجة في المؤذنين. أبو هريرة يتي أبو بكر الصديق الصديق الأكبر ya aike ni cikin masu shela a ji a karanta wannan aya a cikin mahajjata a wannan shekara, shekara ta tara bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Domin akan kauli sahihi, akan ingantaccen magana, an farlanta aikin hajji ne a shekara ta tara, kuma a shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada tawagar mahajjata ƙarƙashin jagorancin Amirul Hajji na farko shine Abubakar Siddiq. Da wasu malamai na cewa an farlanta aikin hajji ne a shekara ta shidda lokacin da wannan aya ta sauka, wa atimmul hajji wal umrata lillah.
Amma gaskiyar magana, a shekara ta tara ne aka farlanta aikin hajji. Da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaggawar tura mahajjata a je aikin hajji ƙarƙashin jagorancin Amirul Hajji na farko, shi Abubakar Siddiq. To shi Abu Hurairah ke faɗi a cikin wannan hadisi, ya ce ni ina cikin masu shela, masu yekuwa da Abubakar Siddiq ya tura su je su yi yekuwa su karanta wannan aya. Ba'athahum yawman nahri yu'adhdhinuna bi Mina. Ya aiki masu yekuwa, masu shela a ranar sallah Amina su shiga sako-sako, rumfa-rumfa, hema-hema, su je su karanta wannan aya ga mutane, su ce Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun. Ke jama'a, bayan wannan shekara kada wani mushriki ya sake zuwa aikin hajji. Kun ji da kyau? To doka ce, daga wannan shekara kada wani mushriki ya sake yin aikin hajji. Wala ya tsofu bil baiti uryanun, kada kuma wani mutum ya sake tsawafi tsirara, domin mushrikai suna zuwa aikin hajji. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci ya ga mushrikai a wajen aikin hajji, ya kyamaci ya ga mai dawafi tsirara. Da mutanen da ba mutanen Makka ba, duk wani balarabe wanda ba dan Makka ba, in ya zo Makka, in yana da aboki sai nemi ya ara masa kayan da zai yi dawafi da su. In bai da aboki kawai sai cire kayan shi, haihuwar uwar shi, sai fara dawafi. Maza su yi da rana, mata su yi da daddare. Har mace za ta dawafi sai ta ɗora hannunta ga gabanta, gudar ta ɗora shi ga bayanta, tana cewa al-yawma yabdu kulluhu aw ba'dahu fama ba da minhu fala uhilluhu. Tace wai yau tsilaicin ta zai bayyana a fili gaba ɗayan shi ko wani sashen shi, duk wanda ya kalla bata yahe ba. Ka ji jahiliya. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Abubakar Siddiq ya je ya shela, ya jagoranci mahajjata. To shi Abu Hurairah ke faɗa nan, ya ce ni ina cikin wanda Abubakar ya aika, muna Makka, ya ce mu je mu faɗi wannan. Qala Humayd thumma arjafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Ali ibn Abi Talib. Humayd ya ce sannan daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aiki Ali ibn Abi Talib, shi ma ya tura shi, ya ce kai ma ka je ka isa da wannan sako. Fa amarahu, ya umarce shi an yu'azzina bi bara'a, ya je yayi kuwa da bara'atu, da bara'a wannan sura, suratul Tauba. Qala Abu Huraira fa azzana ma'ana Aliyun fi ahli Mina. Abu Huraira ya ce sai Ali ibn Abi Talib ya fita tare da mu, shi ma yana shela a Mina yawman nahar, ranar sallah, bi bara'atin, da wannan bara'a ta Allah da manzansa ga mushrikai. Yana cewa wa Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, yana faɗar cewa wani mushriki kada ya sake aikin hajji bayan wannan shekara. Wala yatufu bil baiti uryanun, kada wani da yake tsirara ya yi dawafi. To daga wannan shekara aka rufe aikin hajjin mushrikai. Za mu zo mu karanta Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Za mu zo mu karanta wannan. ورواه البخاري أيضا حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال بعثني أبو بكر في من يؤذن يوم النحر بمنى. شما wannan kamar wancan. Imam Bukhari ka wannan isnadi har zuwa ga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce Abu Bakar Siddiq ya aike ni cikin masu shela, masu yekuwa a Mina, cewa daga wannan shekara la ya hujju ba'da al'ami mushrikun, kada wani mushriki ya sake yin aikin haji bayan wannan shekara. Wala ya tufu bil baiti uryanun, kada wanda ke tsirara ya sake dawafin ɗakin Allah.
Wa yawmul Hajj al-akbar yawmun nahar. Yawmul Hajj al-akbar shine ranar suka, ranar sallah, ita ce yawmul Hajj al-akbar wanda muke ce ranar sallah babba. Wa inna ma qila al-akbar, an ce ma ranar mafi girma, min ajli qaulin nasi al-hajj al-asghar. Dai mutane suna ce ma umra hajji karama. To tunda sun saba da ce ma umra hajji karama, to sai aka ce ma hajjin shi hajjul akbar. Kun gano wannan? Yawwa, don su fahimta. Fa nafaza Abubakar ila nasi fi dhalika al'am. Abubakar radiyallahu anhu ya fito ya jagoranci mutane a wannan shekara. Falam ya hujja ama hajjatul wada alladhi hajja fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mushrikun. Da haka shekara mai zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi aikin hajjin bankwana, ba mushriki ko ƙwaya guda da ya zo yi aikin hajji. Allahu akbar. Kaji ƙarfin musulunci ƙwarai. Allah ka maima musulmi da ƙarfin su da kimar su da kadarin su, ka sa tsoron su a cikin mushrikai kafirai. Wa hada lafzul Bukhari fi kitab al-jihad. Wannan shine lafazin Bukhari a cikin kitab al-jihad. To haka Imamu al-Bukhari, Imamu Ibn Kathir ya dinga kawo waɗannan hadisai ga sunan kamar da kuke gani daban-daban. Sannan kuma ya kamata mu san cewa tura Aliyu bin Abi Talib da manzon Allah yayi daga baya baya nuna abin da 'yan Shi'a suke faɗa ko kusa. Kwarai. Shi Abubakar radiyallahu anhu aiki biyu yayi. Aiki na farko, zama amirul hajji na farko, wanda wannan girma ne ba wanda taɓa samun shi a duniya sai Abubakar Siddiq. Allah ya farlanta aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci yayi aikin hajji tare da mushrikai da masu aiki da masu dawafi tsirara. Sai ya nada Abubakar Siddiq a matsayin amirul hajji. Inda ko a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wanda ya kai kimar Abubakar, ya kai daraja Abubakar, ya kai kadarin Abubakar, da shi Annabi ya sa. Amma da yake cikin sahabban Annabi kam ba mai kima da daraja da falalar Abubakar Siddiq, dan daga manzo Allah sai shi. To da haka Annabi ya sa shi ya jagoranci mutane a matsayin amirul hajji. To daga baya, bayan kuma ya sa shi amirul hajji, sai kuma ya umarce shi, in kuma ka je ka sa a yi shela, ka yi shela, ka ce daga wannan shekara shi kenan mushriki ko mai dawafin tsirara ka sake zuwa Makka. Da haka da ya je ya naɗa mutane su je su yi kuwa, su yi sanarwa. To daga baya kafin a je Makka, kafin a isa Makka, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya naɗa Aliyu, ya ce kai ma ka shiga cikin masu yi kuwa. Wannan ya rage daraja Abubakar Siddiqu? Bai rage daraja Abubakar Siddiqu da komi ba. Dan ba sabon amirul hajji aka naɗa ba. Kwarai. Me ya kuwa aka naɗa? Da haka Abu Hurairah ya ce muka yi kuwa tare da shi. Kaga wannan bai nuna wata falala ga Aliyu kan Abubakar Siddiqu ba. Kuna fahimta wannan? Da haka daraja Abubakar Siddiqu tana nan daram. Allah ya kara masa yadda. La kana wala yakunu mithluhu. Sabon Annabi ba taba irin su ba, ba kuma za a yi irin su ba. Wanda kuma yafi kowa a cikin su shi da Abubakar Siddiqu. Allah ya kara masa yadda. Allah ya kara masa sabon Annabi duka yadda. Lokaci ya jama'a, a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.